Ku danna subscribe, kana ku danna ƙararrawa ta yadda za ku riƙa samun shirye-shiryenmu a kan lokaci. Haɗi da danna like, sharing da kuma comment.
Lafiya. Ma'aji na wannan tafiya Alhaji Husaini, sakataren wannan tafiya Abul Husaini, daukacin wanda muke wannan waje baki da ya mana sallama irin ta addinin Musulunci, wai assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Alhamdulillah, kamar yadda ya gudana a farko, sha'irai sun zo sun yi majalisi, malamai sun yi wa'azi. Wannan dama shine abin da Ahbabu Rasulullahi take tafi a kai. Alal hakika abin da an gudanar da shi a nan, an gudanar da manufan Ahbabu Rasulullahi. Abin da muke nufi da wannan tafiya shine jaddadawa kanmu soyayyan Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Ba wai mun taru ne don ba ma son shi mu so shi ba, a'a, mu da muke son manzon Allah muna bi wuri wuri muna ƙara farfadar da junanmu akan lamarin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ba don komai ba saboda zuciya tana da sauri. Abin da ake son ta yi daban, zaka tara kuma abin da take yi shine kuma daban. Wannan dalilin ne yasa a shirye muke a ko da yaushe, a duk sanda za a gayyace mu kan zarafin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, muna shirye, kayanmu yana jaka, jira muke a ce kulle mu ce cas. Inda kan manzon Allah ne zaka gayyace mu, wallahi kar ka yi fargaba, kar ka ji kunya, kar ka ji tsoro, kar ka ji shakku. Don wannan shine abin da muka ɗauki, kayan da muka ɗauka kenan. Mun kuma riƙe manzon Allah wannan abun a matsayin amana. Ina nan ne liman ya ja aya yana cewa inna aradna lamanata ala samawati wal ardi wal jibali fa abaina an yamilnaha wa ashfaqna minha wa malaha al-insan innahu kana zaluman jahula. Cewa an baiwa sama amana ta kasa karɓa, an baiwa ƙasa amana ta kasa karɓa, an baiwa dutse amana ta ce a'a, mutum ya ce a bani amana din. Amana da muka karɓa shine gaida Allah a lokuta guda biyar. To mun riki wannan kuma insha Allah muna iya ƙoƙarin mu. Mun ƙara wata amana ta tajdidin soyayyen Annabi Muhammadu. Idan son manzon Allah amana ne a wajen Allah, to mun karɓi wannan amana, mun yi wa manzon Allah alkawari cewa muna son shi, za mu kuma gaya mutane su so shi. Idan mun shiga inda ana so shi, za mu gaya musu ku ƙara son shi. Idan mun shiga inda ba a son shi, za mu ce to ku zo ga abin so. Saboda abin da Allah ya ce, infiru khifafan wa siqalan wajahidu fi sabilillahi bi amwalikum wa anfusikum. Ice masu rauni daga cikinku ƙananu su zabura, dattawa daga cikinku su zabura, talakawan cikinku su zabura, masu arzikin cikinku su ma su zabura, kowa ya zaburo ya hangi inda manzon Allah yake neme shi. Ma'ana infiru khifafan kenan, ku zaburo. In aka ce zabura, dama kana kan tafiya, sai kuma ana so ka ƙara yunkuri akan nada. To wannan ba shine kira da Allah subhanahu wataala yake yi. A wani wajen abin da Allah ya gaya mana cewa ya ayyuhal ladzina amanu hal adullukum ala tijaratin tunjikum min azabin alim tu'minuna billahi wa rasulihi wa tujahiduna fi sabilillahi bi amwalikum wa anfusikum zalikum khairul lakum in kuntum ta'lamuna. Har zuwa ƙarshen wannan. Allah abin da yake kira shine ya kuma ɗaukar imani, hal adullukum, bana shiryar da ku ba, ala tijaratin, akan kasuwanci. Kamar ɗan kasuwa ne ce da wani da wani da wani, ba kwa zo mu haɗa hannun jali ba. Haka Allah yake gaya mutane ba. Hal adullukum ala tijaratin, ba ma haɗa hannu da ku ba mu yi kasuwa. Kamar kun tambayi Allah, idan muka haɗa hannu menene riban kasuwan? Sai ya ce tunjikum min azabin alim. Riban kasuwan za ta nisanta ku daga azaba mai raɗaɗi. Kamar ka tambayi Allah to menene kasuwan? Sai ya ce tuminu da billahi, sai ya ce wa rasuli. Da ya ambaci sunan ji, sai ambaci sunan manzon Allah. Kaga kenan ana so a gaya maka cewa Annabi Muhammadu abun gani ne, abun bi, abun so. Dole ka haɗa mai wannan, ka gan shi, ka bi shi, ka so shi, ka ƙaunace shi. Yace tuminu da billahi wa rasulihi wa tujahiduna, kuma ku bi, ku yi imani da Allah, sai ku yi imani da manzon Allah, sai ku ɗibi kuɗin ku kuma. Ma'ana wa tujahiduna fi sabilillahi, ku ɗibi kuɗin ku, ku ci gaba da kashewa saboda Annabi Muhammadu. Ku yi ta kashewa, ku yi ta kashewa. Kaga kenan Allah yana gaya maka cewa kashe kuɗi dan manzon Allah shine kasuwancin da kun kulla da Allah. Allah in ya tayi saka maka kuma zai ya baka ne ninkin ba ninkin.
Allah in ya tashi baka abin da kai manzon Allah ninkawa yake yi. Babu mutum ɗaya da zai wa Annabi Muhammadu wani abu in Allah ya tashi bashi ya bashi daidai wannan. Ƙarya ne wallahi, ƙarya ne. In ka ba manzon Allah 10,000, in ya tashi baka zai baka 30,000, ninki biyu. A wani ruwayan ma an ce zai ninka ma so bakwai ne. In kai manzon Allah abu sau ɗaya, sai Allah ya ninka ma sau bakwai, saboda Allah ya ji daɗi. Babu abin da za ka yi ka faranta wa manzon, ka faranta wa Allah, sai in ka yi wa manzon Allah wani abu don manzon Allah. Ka ce na yi wannan abun ne don manzon Allah, ka ga yadda Allah zai da kai. Kar ma ka ce don Allah ne, ka ce na yi don manzon Allah, ka ga yadda Allah zai da kai. Ina faɗan wannan magana, na tuno wani aya cikin Suratul Fatai da Allah yana cewa inna arsalnaka shahidan wa bashiran wa ma arsalnaka, inna arsalnaka shahidan wa bashiran ko wa tu'azziruhu wa tuwaqqiruhu wa tusabbihuhu bukratan wa asila. Muhallin shahid nawa nan da Allah ya ce ya Rasulullahi, ba mu aike gaba ba ce kai mai albushiri ne, kai mai gargaɗi ne, sai ya ce wa tu'azziruhu wa tuwaqqiruhu wa tusabbihuhu. A wa tu'azziruhu, ku girmama manzon Allah, wa tuwaqqiruhu, ku junjuna miji. Sai tukun Allah ya kawo lamiri shi, sai ya ce wa tusabbihuhu, tukun za ku yi tasbihi wa Allah. Ashe idan baka so manzon Allah ba, baka nuna manzon Allah cewa abun bi ne shi ba, tasbihin naka ma Allah baya so, hailalan ma Allah baya so, karatun ma Allah baya so, duk abin da kake yi Allah bai so. Saboda wannan aya ai wato aziruhu wato waqiruhu wato tusabbihuhu, ai aikin ilimi ba ma hankali ba, mu koma ilimin, tsaban ilimin. Ai da ya kamata Allah ya ce wa tusabbihuhu wa tu'azziruhu wa tuwaqqiruhu, ku yi ma Allah tasbihi, ku girmama manzon Allah, ku jinjina miji. A'a, sai Allah ya bar maganar shi a baya, sai da ya gabatar da na Annabi Muhammadu kanan ya kawo nashi ya jona a karkashi. Ai ku girmama manzon Allah, ku kambama manzon Allah, daga nan sai ku yi ma Allah tasbihi. Tasbihi subhanallahi walhamdulillahi wala ilaha illallah wallahu akbar, tasbihi kenan. To kafin kai wannan fa sai zuciyarka ta karɓi Annabi Muhammadu. Ga kuma hadisi a can da yake cewa ku so Larabawa saboda ni Annabi Muhammadu balarabe ne. Alqur'ani an saukar da ita balarabiyar littafi. Dan aljanna ya shiga aljanna ko bai san ta albara nan zai zanto balarabe saboda Annabi Muhammadu. Dan me ba zan yi magana da yaran ka ba ranar tashin alkiyama? Ashe kai ba komai ba ne kenan ai. Ku so Larabawa saboda ni balarabe ne. Alqur'ani da kuka yi imani da ita balarabiya ne. Dan aljanna ya shiga aljanna larabci zai yi, ku so larabci saboda wannan. Alqur'ani an saukar da ita da larabci ba saboda Annabi Muhammad balarabe ne. Wallahi da Annabi Muhammadu ba fulatani ne, alqur'ani da fulatanci za ta sauka wallahi. Wa kazalika wa ina ilaika qur'anan arabiyyan litunzira ummal qura wa man hawlaha wa tunzira yawmal jam'i la rayba fi fariqun fil janna wa fariqun fis sa'ir. Haka nan muka saukar da ita ya Rasulullahi, saboda kai muka saukar da alqur'ani. Wa kazalika auhayna ilayka, kamar haka ne muka yi wahayi gare ka qur'anan arabiyyan, muka saukar da alqur'ani da larabci saboda abin da kake furtawa larabci. Wallahi da Annabi Muhammadu wani yare ne, alqur'ani ma yare zai yi. Wanda bai ishe gaba gane manzon Allah cewa wani abu ne. Qur'anan arabiyyan mun yi ta balarabiya kuma litunzira ummul qura wa man haulaha, dan kai mutanen Makan gargaɗi da ma mutanen da suke zagayen Maka su ma kai masu gargaɗi. Wanda ya karɓe ka ya karɓe ka, masaukin shi aljanna. Wanda ya ki karɓan ka ya ki karɓan ka, masaukin shi wuta. Lafazin fariqun fil janna wa fariqun fis sa'ir. Ashe idan Allah ya ce kana Shabun, sunan garin da kenan ko? Idan kana garin Shabu, sai Allah a cikin Shabu ne sai ya ce to ka je kuma ka tsananta wa manzon Allah so, a Allah ya zaɓe ka ai. Eh, ka zama fariqun fil janna kenan ai. Domin a ƙarshe sai Allah ce walau sha Allahu la ja'alahu ummatan wahidatan. Da Allah ya so sai ya sanya mutane dukan zamo ɗaya. Masoya manzon Allah da wanda ba sa son manzon Allah duka su dawo su ci gaba da son manzon Allah. To sai Allah ya ce ba zan yi haka ba, dole sai na tantance Wani kaso annabi, wani kar kaso annabi, wani kaso annabi, wani kar kaso annabi. Kai da kake tsananta manzon Allah so, Allah ya zaɓe ka, Allah ya nuna ka, to kana da daraja. Ka riƙe darajanka kafin ran da zaka koma ga Allah. Akwai malamai da yawa waɗanda suna wannan waje za su yi mana wa'azi. Akwai kuma waɗanda suka yi nazari, suka yi rubutu domin yi wa manzon Allah tajdidi na ƙauna. Suna shi wannan waƙa da kuke ja kai manzon Allah, idan ka ji daɗi, Allah ya ji daɗi, manzon Allah ya ji daɗi, sai Allah ya biya ka. Kuma waƙoƙin da ake yi ana gaya manzon Allah kalma ne da ya dace da shi. Har ma muna ganin mun rena wanda suke yi, dole su ƙara. In ba haka ba za mu ringa aibata su. Manzon Allah, dole mawaƙan nan muna jan kunnen ku, ka daina ganin kana sha'iri cewa ai waƙoƙinka sun kai, tukun fa ka fara. Eh, tukun ka fara. In kana ji a jikinka ka iya, baka iya ba. Sai in ka ji baka iya ba, za ka zabura wajen yi, sai Allah ya dafa maka. To Allah ya dafa mana baki da. Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Ku danna subscribe, kana ku danna ƙararrawa ta yadda za ku riƙa samun shirye-shiryenmu a kan lokaci. Haɗi da danna like, sharing da kuma comment.